Barka da asuba.
To, ƙungiyoyin fararen hula sun ƙalubalanci wani sabon yunkuri na amincewa da kuɗaɗen fansho na har ƙarshen rayuwa ga shugabannin majalisar dokokin ƙasar nan. An harbe masu kaɗa ƙuri'a yayin da 'yan bindiga suka kai hari rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Enugu. Ita ko hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 159 daga ƙasar Libya. Sannan a ƙetare za a jiyar da ƙasar Rasha ta sanar da yaƙi a Ukraine. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba 21 ga watan Rajab shekara 1443 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wani sabon yunkuri da Majalisar Dokoki ta ƙasa ke yi na tabbatar da fansho har tsawon rayuwa ga shugabannin majalisar, ciki har da shugaban majalisar dattawa da kuma kakakin majalisar wakilai, ya fusata ƙungiyoyin fararen hula da kuma manyan masana shari'a. Idan har aka amince da rahoton kwamitin haɗaka na wucin gadi kan sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 wanda aka gabatar jiya Laraba, shugaban majalisar dattawa na yanzu Ahmad Lawan da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da mataimakansu za su ci gajiyar tsarin dama a yanzu haka sashi na 84 biyar cikin baka, yayin da tanadin fansho har na tsawon rayuwa ga shugaban kasa da mataimakinsa har naira biliyan 7.8 kowace shekara. Da yake tsokaci akan sabon yunkurin na majalisa, mataimakin daraktan ƙungiyar SERAP Kolawole Oluwadare ya yi kira ga 'yan Najeriya da su umarci wakilansu a kowane mataki da su nuna adawa da ƙudurin. Ita ma ƙungiyar da ke bibiyar ayyukan majalisu ta CISLAC ta bayyana sabon tanadin a matsayin abin kunya, kasancewar shugabancin sadaukarwa ce da hidimtawa al'umma ba neman arziki ba.
To shigo gwamna Bello Muhammad Matawalle na jihar Zamfara ya rantsar da Sanata Hassan Muhammad Gusau a matsayin sabon mataimakinsa. Da yake jawabi yayin bikin rantsuwar, gwamnan ya bayyana cewar bayan matakin majalisar dokokin jihar na ya tsige tsohon mataimakin nasa daga kan mukaminsa, ya zama wajibi a cike gurbin. Ya kuma kara da cewa mutumin da ya kamata a ce ya riƙe mukamin mataimakin gwamna wajibi ne ya kasance nagartacce, mai biyayya kuma dan siyasa na gaske. Daga nan gwamna Matawalle ya buƙaci sabon mataimakin nasa kan ya shirya tunkarar ƙalubale da ke gabansa.
Wata kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta jaddada hukuncin kotun tarayya wadda ta soke Andy Uba a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Anambra ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen da aka gudanar a shekarar 2021. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun Ɗan Lami Zanci ya yi watsi da ƙararrakin da Andy Uba da jam'iyyar APC suka ɗaukaka akan hukuncin farko, yana mai cewa babu ƙwararan hujjoji. Mai shari'a Zanci ya ce an yi nazari kan batutuwa da ke ciki karar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Idan za a yi tunawa dai, mai shari'a Inyang Eko na babbar kotun tarayya da ke Abuja tun da farko ya ce Andy Uba shine ɗan takara na halak ba, saboda haka ya umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta goge sunansa a matsayin wanda ya nasara a zaɓen fidda 'yan takara.
To nan kuwa kimanin mutane biyar ne ake fargabar sun mutu a lokacin da waɗansu 'yan bandiga suka kai hari a rumfunan zaɓe guda biyu yayin da ake gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Enugu ranar Laraba. 'Yan bandigar dai sun mamaye rumfunan zaɓe da ke mazaɓar Obegu ta uku a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu da kuma wata rumfar zaɓe da ke ƙaramar hukumar Kano ta Yamma. Masu ɗauke da makaman dai sun tarwatsa aikin zaɓen ta hanyar lalata kayayyakin zaɓe bayan sun fatattaki masu kaɗa ƙuri'a. Baya ga waɗanda aka kashe dai, akwai waɗansu mutane da dama da suka raunata yayin da aka ƙona motocin wasu mutanen. Wani ganau ya bayyana cewar an ji ƙarar bindiga inda 'yan bindiga suka riƙa ihu suna bayyana cewar sun yi gargaɗin cewar kada a sake gudanar da zaɓe a wani yanki na kudu maso gabashin ƙasar nan. An kuma kai wa ma'aikatan yada labarai na hukumar yada labarai ta jihar Enugu da kuma wakilin kamfanin dillancin labaru na ƙasa a can yankin hari. Har yanzu dai hukumomin tsaro ba su ce ufan ba dangane da al'amarin.
A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC Ta gurfanar da wani shugaban makarantar sakandare, Bello Muhammad Abubakar, a gaban mai shari'a Halima Muhammad na babbar kotun jihar Gombe bisa zarginsa da aikata zamba da sauran laifuka. Hukumar ta shaida wa kotun cewa wanda ake tuhuma ya damfari masu neman gurbin karatu kuɗi har naira 3,884,200 a jihar Gombe. Hukumar ICPC ta ce Abubakar ya aikata laifukan a lokacin da yake gudanar da ayyuka a kwalejin fasaha ta Muktar da kwalejin ilimi ta Gwani Muktar da makarantar koyar da harsuna ta Gwani Muktar tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2015. To sai dai wanda ake tuma ya ki amsa dukkanin tuhume-tuhumen da aka karanta masa, saboda haka alkalin kotun ta bayar da belinsa akan kuɗi naira miliyan 2 da kuma mutum biyu masu tsaya masa. Mai shari'a ta kuma ɗage ci gaba da sauraron karar har zuwa ranakun 29 da 30 ga watan Maris.
To anan kuwa hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi rukunin 'yan Najeriya 159 da suka makale daga ƙasar Libya, inda suka sauka a filin tashi saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas a jiya Laraba. Darakta janar na hukumar NEMA, Habib Mustapha, wanda ya samu wakilcin makaddashin jami'in ofishin kula da yankin Lagos, Ibrahim Farinloye, ya bayyana cewa mutanen sun dawo ne tare da tallafin hukumar kula da 'yanci rani ta ƙasa da ƙasa ta hanyar shirin nan na mayar da 'yanci rani bisa raɗin kansu. Waɗanda aka dawo da su ɗin sun haɗar da manya maza guda 67, sai kuma manyan mata guda 80, sai ƙananan yara maza guda shida da mata guda huɗu, tare da jarirai guda biyu, namiji ɗaya, mace ɗaya.
A nan kuma tsaffin dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin tsaffin soji sun yi barazanar komawa zanga-zanga a faɗin ƙasar nan a makon farko na watan Maris mai kamawa domin neman gwamnatin tarayya ta biya sauran haƙoƙin da suke binta ba tare da wani gibi ba. Tun da farko dai tsaffin sojojin sun yi barazanar ƙauracewa bikin tunawa da 'yan mazan jiya na bana saboda rashin biyan su alawus na tsaro da wasu haƙoƙi da suke bin bashi, amma ministan tsaro ya roƙe su a lokacin tare da ba da tabbacin warware dukkanin buƙatun su kafin ƙarshen watan Janairu. To sai dai mai magana da yawan tsaffin sojojin, Abiodun Durowaye Herbert, ya shaida wakilinmu Jacob Caleb cewa ba su gamsu da biyan kuɗaɗen da suke buƙata a matakin kashi huɗu ba. Ya yi gargaɗin cewa idan ba a ba su dukkan alawus ɗinsu kamar yadda aka shigar a cikin kasafin kuɗin shekarar 2022 ba, to za su mamaye ma'aikatan gwamnati a faɗin ƙasar nan.
Tunda sun ce budget ɗin bai fara aiki ba, kuma kuɗin yana cikin wannan budget. Idan ya fara aiki, muka rubuta musu wasiƙa cewa idan har budget ya fara aiki, to lalle lalle su biya mu kuɗin complete. Ba za mu bari har sai an ce wai ya kai wani July ko October ba. Yanzu abin da muka tsaya kenan. To shine ma muke tambaya, daga ina aka biya civilian counterpart namu, wato farin kayan mu, inda zuwa riga an biya su, kuma lokaci ɗaya aka sa hannu, shugaban ƙasa ya sa hannu akan wannan. Ko za a ce nasu daban, namu daban ne? Me zai sa ma a ce mu ne na ƙarshe maimakon a ce mu ne na farko?
To anan kuwa an tabbatar da mutuwar wani mutum mai suna Ɗanladi Ibrahim, ɗan shekara 43, a jiya Laraba sanadiyar wani hatsarin mota da ya ritsa da shi a titin Sharaɗa da ke jihar Kano. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, wanda ya tabbatar da afkuwar al'amarin, ya bayyana cewa mamacin ya faɗo ne daga kan babar ɗansa da ƙarfe 4 da minti 40 na yammacin ranar Laraba. A cewar su dai, nan take aka garzaya da mamacin zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke ƙwaryar birni, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Abdullahi ya kuma bayyana cewa an miƙa gawar tasa ga 'yan sanda na Sharaɗa.
Ta bakin wani bawan Allah mai suna Abba Abubakar ya sanar da mu faruwar hadarin kan hanya a kan titin Sharaɗa daura da police station. Jami'anmu sun fita zuwa wannan guri kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 4 da minti 44. Da zuwansu suka iske mashin ne wanda yake ɗauke da namba kamar haka, mai suna Ɗanladi Ibrahim, ɗan kimanin shekara 43, kuma jami'anmu sun samu nasarar cetarsa baya cikin hayyacinsa, wanda kuma sun ɗauke shi zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin dubawar jami'an lafiya, wanda daga baya aka samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin saka labaran da ake ji ta shafinmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Rediyo da ka shafin Play Store domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye inda kake a faɗin duniya. Yanzu labaran za su tsora, inda za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanar da soma yaƙi da farmakin sojojinsa na musamman a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar Ukraine. A wani jawabi da gabatar kai tsaye, ya umarci sojojin Ukraine da ke fuskantar 'yan tawaye da Rasha ke goyon baya da su miƙa wuya su koma gidajensu. Putin ya ce Rasha ba ta da niyyar mamaye Ukraine, amma ya gargaɗi cewa Moscow za ta mayar da martani mai ƙarfi kan kowane mutum da ya kalubalanci ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya lashe takobin cewa duniya za ta ɗora wa Rasha alhakin duk abin da ya faru, inda ake hasashen rasa rayukan mutane masu yawa. A yau ne da ake sa ran shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai yi wa Amurkawa bayani akan matakan da Rasha za ta fuskanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, gwamnatin tarayya ta ƙara yawan kuɗin da za ta riƙa amfani da su wajen ciyar da yara 'yan makarantar firamare daga naira 70 zuwa naira 100, kuma za a riƙa kashe kusan kuɗi da ya kai naira biliyan 1 a kowace rana wajen ciyar da kimanin yara miliyan 10 a faɗin ƙasar nan da suke cin gajiyar shirin ciyar da yara 'yan makaranta a sassan ƙasar nan. An dai bayyana hakan ne jiya Laraba a birnin tarayya Abuja yayin wani taro na kwana 2 a kan tuntuɓa dangane da abin da ya shafi cefano kayayyakin abinci da ake ciyar da yaran 'yan makaranta ƙarƙashin shirin nan na bunƙasa rayuwar jama'a da kuma ciyarwa na ƙasar nan. Da yake bayani a wani ɓangare na taron, babban jami'i da ke kula da shirin nan na bunƙasa rayuwar jama'a Umar Bindir ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙarin kuɗin na ciyar da yara 'yan makaranta daga naira 70 zuwa naira 100 a kan kowane yaro kuma kowace rana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire da ci ta ɗaya tak mai ban haushi a yammacin jiya a birnin Abidjan. A hannu guda kuwa, ɗan wasa Anthony Elanga ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wurin zama 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar Champions da ake yi, inda ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax suka tashi wasa 2-2 a wasan da suka fafata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da dala hasashen ya nuna cewar birnin Kano da Bauchin Yakubu da Kaduna garin gwamna za su kasance cikin rana kan ma'aunin Celsius 34 da 38. A kudancin ƙasar nan, Enugu ana sa ran za a fuskanci rana kan ma'aunin Celsius 37, sai Fatakwal da ke jihar Rivers da kuma Ikeja a jihar Lagos da ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 36. A ƙasashen ƙetare kuwa, birnin Yawundi da ke ƙasar Kamaru da Accra a ƙasar Ghana za su kasance cikin rana kan ma'aunin Celsius 23 da 38. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyoyin fararen hula sun kalubalanci wani sabon yunkuri na amincewa da kuɗaɗen fansho na har ƙarshen rayuwa ga shugabannin majalisar dokokin ƙasar nan. An harbe masu kaɗa ƙuri'a yayin da 'yan bindiga suka kai hari rumfunan zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Enugu. Hukumar ba da agajin gaggawa NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 159 daga ƙasar Libya. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Rasha ta sanar da yaƙi a ƙasar Ukraine.
Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. Kowa ya ce dutse ba nauyi, ƙarami ya ɗauka. Karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Yau da take 20 kenan da biyu ga watan Rajab, sabanin 21 da muka faɗa tun da farko, kuma daidai da 24 ga watan Fabrairu shekarar 2022 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.